Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sawun giwa kashi na 41 na marubuciya Aisha Abdullahi. Cike da rashin tsoro ta ce, "Allah ya ba mu sa'a." Da ita ya miƙe a jikinsa suka kwanta yayin da ta zagaye ƙugunsa da hannunta guda biyu. Ba jimawa bacci ya ɗauke ta, saɓanin shi da ya kasa rintsawa sai tunanin mafita yake. Wannan tafiyar yana ji a jikinsa akwai ƙalubale da kuma rashin ƙwarin gwiwa. Washe gari misalin ƙarfe 3:40 na safe, jirginsa suka shiga ya tashi daga birnin Cairo zuwa birnin Khartoum. Su biyar ne suka shirya tafiyar, uban gayya da Black Diamond, sai kuma jirgin da kuma security guda biyu. Tafiya ne da ba su taɓa shirya irinsa ba domin abin mai mahimmanci za su ɗauko. Wato zoben zinarin ko hiza'in da farashinsa ya kai naira biliyan 100, sannan zobe ne mai matuƙar ɗimbin tarihi a duniya. Babu wanda yake iya shiga wajen sai mutum uku na masarautar, masu tsaron wajen sun fi 1000. Waje ne da aka saka masa tsawo da kuma wasu dakaru masu ƙarfi da jarumta wanda sun kai 200 daga ƙofar farko, yayin da ƙofa na biyu sun kai 500. Asalin ƙofar da zai sada ka da inda za a ɗauko wannan zoben zinaren mutum 400 ne majiya ƙarfi da jarumtaka ke kewaye da shi, yayin da hannu kowannensu ke riƙe da muggan makamai. A hankali Black Diamond ta dafa kafaɗarsa cikin tsira masa idanu ta ce, "Wai tunanin me kake? Tuntuni muka isa, amma na lura babu nutsuwa a tare da kai, ko dai kana tunanin ba za mu yi nasara ba ne?" Iska mai zafi ya furzar tare da girgiza mata kai, kana ya ce, "Ba komai." Kana ya miƙe kallon direban yayi, kana ya ce, "Duk wani abu da zai faru kada ka fito, sannan ka zama a cikin shiri." Kai ya jinjina tare da faɗin, "Okay boss." Glass ɗin hangen nesa ya sanya tare da zooming nan ya hango su a saitin tsakiyar gidan kamar yadda suka tsara. Black Diamond ya runguma kana ya buɗe Apollo suka faɗo yayin da security ke biye da su. Kasancewar sun tsara komai yasa kai tsaye suka faɗo a hanyar da zai sada ka da asalin ɗakin zoben zinarin ko hiza'in, kana suka miƙe. A natse boss ya shiga gaba yayin da Black Diamond ke tsakiya, security biyu na bayan su. Kai tsaye suka kutsa cikin gidan sarautar lokacin gari ya fara haske. Masu tsaro da ma'aikatan gidan sai hannu suke ɗaga musu tare da gaishe su, a haka suka riƙa tafiya cikin gidan sarautar da ke da tarin sojojin yaƙi ba tare da shakka ko tsoro ba. Kai tsaye suka nufi gate na farko da zai sada ka da inda zoben yake. A take masu tsaro suka biyo kansu tare da kewaye su cikin ba da umarni. Shugaban masu tsaron ya kalle ta cikin harshen Larabci ya daka musu tsawa, kana ya ce, "Ina za ku je?" Cike da dakiya da rashin tsoro Black Diamond ta kalle shi da fuskarta da ke rufe cikin gyalen abayar, sai idanunta ta motsa leɓɓanta tare da cewa, "Ciki za mu shiga." Wani irin kallon mamaki boss da security biyu da ke bayanta suka bi ta da shi cike da al'ajabin yadda take magana cike da isa da gadara. Sun kuyar da kai suka yi tare da faɗin, "Ki gafarce mu ranki ya daɗe, ba a sanar da mu zuwanki ba." Tsintar kanta ta da jan tsaki ta yi cike da gadara da kuma kasaita, ta juya ta nufi wajen yayin da suka mara mata baya. Ko da suka je gate na biyu ba su wani samu matsala ba, kai tsaye suka nufi gate na uku wanda tsaron da ke wajen da kuma makaman da ke narke da suke riƙe da hannunsu ya fi na farko, haka zalika kayan yaƙin da ke wajen. Ba Black Diamond da security ba, tabbas sai da ya razana da kallon su. Tabbas ya saba shiga waje iri-iri amma bai taɓa shiga irin wannan ba. Wani makaman yaƙin ma a hannunsu ya fara gani, duk yadda yake jin labarin wajen ya wuce tunanin mai tunani.
Tunaninsu ne ya katse a sanda masu tsaron wajen suka yi musu ƙawanya tare da saita su da muggan makaman da ke hannunsu. Cikin wata razananniyar tsawa ɗaya daga cikin masu tsaron, wanda ya kasance shine babban su, ya buga wa boss tare da faɗin, "Wane ne kai?" Cikin dakiya boss ya watsa masa wani kallon raini tare da faɗin, "Ubanka ne." A fusace babban su ya daga gindin bindiga tare da saita ƙeyar boss ya buga mishi. A razane ya dafe wajen da jini ya ɓalle yayin da idanunsa suka kada suka yi jawur da su tamkar garwashi. Wani irin azababban zafi ne ke ratsa shi. Black Diamond kuwa cikin wani irin fushi da ɓacin rai ta buga tsalle tare da saita fuskar babban su ta kife shi da wani lafiyayyen mari. Cak wajen ya ɗauki wani irin shiru tamkar ba malukin da ke numfashi yayin da Black Diamond ke wani irin muzurai tana zazzara idanu. Babban mai tsaron kuwa wani ƙaramin abu ya hura, a take wasu dakaru masu tsauri suka riƙa fitowa gaɓar gabas da yamma, kudu da arewa. Tare da nufo kansu da mashi da adduna. Durƙusawa Black Diamond za ta yi, babban sai ya saurin janyo gyalen abayar da ke fuskarta, a take ainihin fuskarta ya bayyana. Hannu ta ɗaga da niyyar janye gyalenta, idanunsa suka sauka kan yatsun hannunta, a take suka zube a kan gwiwoyinsu tare da sunkuyar da kansu ƙasa, kana suka ɗaura hannunsu a ƙirji, cikin wata murya suka ce, "Mun yi mubaya'a, mun yi mubaya'a." Babban su ne ya ɗago kai tare da cewa, "Ki gafarce mu ranki ya daɗe, haƙiƙa mun aikata babban kuskure na tsare ki daga shiga wannan, muna masu neman yafiyarki." Wani muskilin murmushi ta saki tsananin farin ciki tare da kallon boss da security da ke bayanta wanda fuskar su ke ɗauke da zallan mamaki. Cikin ba da umarni ta ce, "Na yafe maka Jakariya, da kai da rundunarka, kuma hakan ne yake tabbatar min da cewa kuna ba wannan masarauta da Kohiza'in kariya." Ta gyara tsayuwarta tare da kallon dakarun da duk kallon idanunta suke, ta ce, "Ina mai umartar ka, ka je ka ɗauko min Kohiza'in yanzu." Cike da ladabi ya ce, "An gama ranki ya daɗe." Yana gama faɗin haka ya miƙe tare da barin wajen. Kana ya je ya buɗe ainihin inda Kohiza'in yake ya ɗauko ya bata. Ido suka kura Kohiza'in da ke wani irin ƙyalƙyali da haske duk da yana cikin wani ƙaramin akwati. Karɓa ta tare da juyawa suka fara tafiya cikin gazawa da al'amarin. Boss ya matso dab da kunnenta tare da faɗin, "Wace ce ke?" Saurin kallonsa ta yi tare da mamakin tambayarsa, cikin tsara masa idanu ta ce, "Ban gane me kake nufi ba." Wani kallo ya watsa mata, cikin wata kakkausar murya ya ce, "Tambayar ki nake, wace ce ke?" Duk da halin da suke ciki hakan bayana ta murmushin jin yadda ya yi magana ba, cikin langabar da kai ta ce, "Matarka Malika." Wani kallo ya watsa mata kafin cikin tsawa ya ce, "Kada ki raina min hankali, ki gaggawar bani amsa ta, shin wace ce ki?" Ajiyar zuciya ta sauke tare da juyawa bayan su kana ta ce, "Ka sani har yanzu muna cikin hatsari, idan muka je gida sai mu tattauna a kai, amma yanzu ba mu da wannan lokacin maganar." Kai ya gyaɗa yana mai binta da kallon mamaki. Daga bayansu suka ji wata kakkausar murya tana faɗin, "Ku kamo su, 'yan fashi ne, ku tare su, sun sace Kohiza'in, kada ku bar su su fito." Cikin tsananin ruɗewa boss ya finciko Black Diamond suka fara gudu yayin da aka buɗe musu wuta ta ko'ina ana harbin su. Da zarar sun ɗaga ƙafar harsashi ke mai gurbinsa. Cikin haka suka fita daga ainihin harabar wajen zuwa inda suka sauko. Cikin rashin sa'a bullet ya ratsa ƙwaƙwalwar security da ke bayansu, a take ya faɗi gawa a wajen yayin da suka rage su uku. Igiya pilot ya zira musu, Black Diamond ce ta fara kamawa kafin boss, sai kuma security sun fara tashi. Cikin rashin sa'a aka sake samun ɗaya security a cinya. Ihun azaba ya kwalla tare da sakin igiyar. Cikin sauri boss ya miƙa hannu da niyyar riƙe shi, ina tuni ya yi ƙasa sai a hannun dakaru ya faɗa. Ci gaba da sakar musu wuta dakarun suka yi inda cikin rashin sa'a bullet ya ratsa Black Diamond. Ihun azaba ta saki tare da sakin Kohiza'in da igiyar.
Cikin wani irin sauri boss ya taro kawai za'in da ita a jikinsa. Wani harbin suka sake yi inda suka saita kan boss. Ganin haka ya sa Black Diamond rungume shi, harbin ya sake samun ta ƙirji. Igiyar ta saki yayin da idanunta suka rufe, jikinta ya saki. Boss kuwa hannu ya sa da niyyar kama ta, kawai za'in da ke hannunsa ya zama zuwa tafin hannunta. A kuma daidai lokacin wannan dakaru suka yi nasarar harbo jirgin da ya yi bombing tare da tarwatsewa. Wani irin zufa ne ke fita a sassan mutumin da ke tsaye cikin yanayin kiɗima da tashin hankali. Ya daga kansa sama tare da tsarawa rufin POP da ke sama idanu wanda aka shirya masa wasu irin fitilu da ƙawa da ƙawanya, yayin da bangon ɗakin ke manne da wasu irin AC da ke ɗauke da adon gwalagwalai. Cikin falon kuwa zagaye yake da wasu irin golden ɗin kujeru da labulaye, komai na cikin falon golden kala ne, tamkar wanda aka yi su da lu'u-lu'u saboda ƙawa, yayin da wannan kyakkyawan balaraban ke goye da hannunsa a baya yana safa da marwa, jikinsa sanye da wasu irin kaya na ƙawa da ƙasaita. Kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar da cewa shi mutum ne mai cikakken ikon faɗa a ji, uwa uba ƙasaita da tarin dukiya. Jin takuwa bayan sai ya sa ya juya cike da wani irin takama irin na zaratan sarakai masu juya duniya a hannunsu. A zabura manyan dakarun da suke shigowa suka yi saurin ja baya cike da tsoron ganin yanda ya koma tamkar mayunwacin zaki, yayin da idanunsa suka kaɗa suka yi jajawur tamkar garwashi, suna ba da wani irin tartsatsi na tsananin fushi da ke tarwatsa zuciyar ma'abota kallon shi. A gefe kuwa wani irin kallo yake bin su da shi wanda ya sa suka rusunar da kawunan su ƙasa, kana suna musu masu miƙa wuya a gare shi. Muryarsa cike da kaushi da kuma izza da ke ɗauke da fushi ya buga musu wata razananniyar tsawa tare da faɗin, "Kun bani kunya, kun ruguza mana tarihin masarautarmu da ta ɗauki karnuka masu tarin yawa tana kan ganiyarta, kun ja min abin faɗa a cikin masarautata, kun karya mana lago tare da watsa mana tarihi." Ya fesar da numfashi kana ya ci gaba da faɗin, "Shin wace ce wannan matashiyar da ta yi nasarar ɗaukar Kohiza'in ba tare da kun ga bayan ka dakatar da ita ba? Shin me ta taka da har za ta iya tunkarar ko ta sace abu mafi girma da daraja a gare mu ba tare da kun iya ɗaukar mataki a kai ba?" Cikin rawar jiki da biyayya babban dakarun ya sunkuyar da kansa ƙasa kane ya ce, "Ka gafarce mu ranka ya daɗe. Hakika lamarin ya zo mana da sarƙaƙiya da kuma ban mamaki." Wani irin kallo ya musu cikin wata fusatacciyar murya mai ɗauke da ƙaraji ya ce, "Wani sakarci ne, a yanda masarautar mu take duk faɗin Afirka babu masarautar da ta kai wannan yawan dakaru da masu tsaro, amma har kuna da bakin cewa abin ne da mamaki, shin wani irin mamaki ne akan wannan sakarcin da kuka aikata?" Sake rusunar da kai babban dakarun ya kasa da muryarsa cike da rusunar da kanshi da miƙa wuya ya ce, "Ka gafarce mu sarkin adali mai adalci, domin siffarta da kuma kamanninta baki ɗaya abin mamaki ne da kuma ɗimautarwa hatta da muryarta." Ya sauke ajiyar zuciya tare da danne fargabarsa kana ya ci gaba da cewa, "Sana yadda take magana cike da ba da umarni ya sa muka yi zaton ita ɗin wata ta musamman ce, wanda hakan ya sa muka rusuna tare da ba ta hanyar shiga ba tare da wani bincike ba, har sai bayan fitowarsu ne muka yi nasarar gane cewa ita ba kowa ba ce face 'yar damfara kuma 'yar fashi." Kai kawai yake jinjinawa tunda badakaran ya fara magana cikin fushi ya ce, "Maganar banza ma kenan, hakan ba zai taɓa kasancewa ba. Na ba ku nan da awa 24 ku nemo su a duk inda suka shiga a faɗin duniya, a raye ko a mace, in ba haka ba sai na hukunta ku hukunci mafi muni." Kai suka jinjina tare da juyawa suka fice cikin rawar jiki da tarin damuwa.
Shi kuwa Sarki Za'id bin Said Albakari Safa da Marwa ya riƙa yi cike da tashin hankali al'amarin da ke shirin faruwa. 'Yan jaridu ya kira tare da ba da sanarwa duk wanda ya kawo Boss da Black Diamond a raye ko a mace ya yi masa alkawarin miliyoyin kuɗi tare da motoci da kuma kadara. Cikin ƙanƙanin lokaci aka baza hotunan su tare da rubuta wanted a jiki. Wanda komai ya bazu a ƙasashen Afirka, ciki kuwa har da Najeriya, inda aka fara neman su ruwa a jallo. A can ɓangaren dakaru ma haka suka yi ta neman Black Diamond da Boss amma ba su same su ba. Cikin haka suka nufa yanayin inda jirgin ya faɗi, ko da suka je komai ya ƙone, haka ya tabbatar musu da cewa sun mutu, inda suka koma gida cike da farin ciki. Duk da wannan labari da Sarki Za'id bin Sa'id Albakari ya samu bai sanya shi cikin farin ciki ba, ya so a kamo masa ɓarayin domin ya bincike su da kanshi. Lokaci ɗaya labari ya baza duniya duk an sace a duniya an sace zoben zinarin Kohiza'in mai matuƙar tarihi da shekaru a duniya. Al'amarin da ya riƙa ba mutane mamaki da al'ajabi, gana ka riƙa jinjina wa ɓarayin da suka yi wannan aika-aika, domin kafa abubuwan tarihi babu wanda ya kai Kohiza'in yawan shekaru da kuma dubban masu tsaro. Inda wasu daga cikin mutane suka sake tabbatar wa kansu da cewa lallai ɓarayin na aiki da asiri, yayin da wasu suka fi yarda da cewa hatsabibancinsu ne kai. Idan muka koma ƙasa Najeriya kuwa, a can masarautar Sarki Aliyu Ahmad Zaman kuwa sosai shirye-shiryen biki yakan kama. An sake ƙawata gidan da wani irin ado na alfarma da ƙawa, komai na cikin masarautar na musamman ne aka kawo. Yayin da ɓangaren sa Bello kuwa babu wani shiri da yake yi, domin ko kayan akwati lefe da Ammi ta masa maganar haɗawa cewa ya shi baya son wannan bid'ar ta kai kaya abin da bai zo a ta kai kaya abin da bai zo a hadisi ko da Ƙur'ani ba, ba zai yi ba. Idan kuma sun masa masa lallai sai an yi, to sai dai fa a fasa auren domin ba zai yi bid'a ba. Lokacin da Gimbiya Faiza ta ji ba ƙaramin hauka ta yi ba akan cewa lallai sai an yi, Gimbiya Zainab kuwa cewa ta yi idan ta matsu ta je ta same shi da kanta domin babu ɗan aikenta cikinsu. Wannan magana da Gimbiya Zainab ta yi ba ƙaramin ɓata mata rai yayi ba, cikin fushi ta fita ta nufi wajen Sarki Aliyu Ahmad Zaman. Ko da ta je gaskiya da ƙarya ta shirya masa a kansa Abdallah ya ƙi yin lefe, sannan kuma Gimbiya Zainab da Ammi sun ci zarafinta. Haƙuri kawai ya bata, sannan ya ce tunda yaro ba shi da ra'ayin yi a ƙyale shi, kada a tilasta shi. Su shi zai mata ba don ranta ya so ba, ta koma sashenta. Kayan furnitures masu masifar kyau da tsada Sarki Aliyu Ahmad Zamani ya haɗa wa Mira, wanda daga Italy aka kawo su, suka su ƙanin mahaifinta ya kawo mata bedroom guda biyu. Gefensa Abdallah aka jera mata komai nata, turaren wuta da humra kuwa ba a magana sosai. Falon nata ya tsari yayi kyau saboda ba ƙaramin kuɗi aka kashe ba. A hankali Mira da ke riƙe da kofi a hannunta ta juya ta kalli Gimbiya Fa'iza da ta murtuke fuska babu walwala tare da ita ta ce, "Anti Fa'i, wannan maganin menene?" Dogon tsaki Gimbiya Fa'iza ta ja cikin yanayin takaici da bakin ciki ta ce, "Wai me yasa baki da yadda ne Mira? Kullum idan zan kawo miki magani sai kin sa ni a gaba da tambayar da menene." Baki ta tabe tare da faɗin, "Ni fa ba mita nake yi miki ba, kawai amsa zaki bani, wannan maganin na menene? Domin ba zai yiwu ki riƙa ɗirka min kowane irin magani ba tare da na san amfanin shi ba. Ji fa wani shegen wari da wannan yake yi." Ta danne bacin ran da ya taso mata tare da cewa, "Amma dai kin san ba zan cutar da ke ba ko? Asali ma ni na yi ruwa na yi tsaki wajen ganin wannan auren ya tabbata. Kin ga Anti Fa'i, idan ba za ki faɗa min maganin menene ba, idan za ki faɗa ki faɗa min, idan ba za ki faɗa min ba to wallahi ba zan sha ba, domin ba cikin rumbu gare ni ba da kowane tarkace da boka ya baki za ki riƙa ɗora min."
Wani malolan bakin ciki ne ya tokare wa Gimbiya Fa'iza maƙoshi. Tabbas Mira ba ta da mutunci, duk wani faɗi tashi da take a kanta ba ta gani. Idan rashin mutuncinta ya tashi sai ya tsallake kan uban kowa ya faɗa kanta. Jin ƙarar ƙofa ya sa ta yi saurin ɗaga kanta da ta yi har ta fice, sai kofin maganin da ta bata. Hawayen bakin ciki suka zuba mata. Wannan shine damarta na ƙarshe, domin boka ya ce muddin Mira ta sha wannan maganin sannan sa Abdallah ya kusance ta, tamkar yadda ake juya masa a tanda haka za ta riƙa juya su. Son ranta amma baki ɗaya da ta shirya abu sai Mira ta ruguza mata shi, domin ta lura taurin kansu iri ɗaya ne. Mira kuwa na fita ta kira Fati ƙawarta, ta tura mata kuɗaɗe masu yawa, inda ta ce ta je wajen Anta Aisha Aliyu Garkuwa ta haɗo mata magunguna masu kyau. A can ɓangaren sa Abdullah kuwa zaune yake a ƙasan lallausan kafet, hannunsa riƙe da kofi da ke ɗauke da kunun shinkafa da ya ji gyaɗa yana ta ƙamshi, yayin da filet ɗin ƙosai ke gefen shi, sai ɗaya womas ɗin da ke ɗauke da soyayyen dankali da ƙwai, ɗaya womas ɗin kuwa farfesun kaza ne da ya ji kayan ƙamshi. A hankali yake kurɓar kunun yana lumshe idanunsa, sosai yake son kunu. Wannan dalilin ya sa ya saki jiki ya dinga sha kamar ba gobe. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisa.